Gaba ta uku wacce za mu yi magana a kai shine hukuncin shi kansa azumin. Menene hukuncin azumi? Azumi Allah subhanahu wataala ya farlanta mana shi, wato farilla ne, kuma ya sanya shi ɗaya daga cikin rukunai na musulunci guda biyar. Rukunan musulunci guda biyar. Dalili ko akwai dalilai a Ƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ijma'i na al'ummar musulmi baki ɗaya dangane da farlanci ko wajabci na shi azumin Ramadana. Dalili na Alƙur'ani, faɗin Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Baqara: "Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Allah subhanahu wataala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, haƙiƙa Ubangiji ya rubuta muku ko kuma ya wajabta muku, kutiba alaikumus siyam, ya wajabta muku azumi kamar yadda ya wajabtawa wanda suka gabace ku don ku zamo masu takawa. Wanda daman takawa din ita ce hikima ta shar'anta shi wannan farilla na azumin Ramadana ko kuma azumi baki ɗaya. Takawa wato tsoron Allah, wacce aka tambayi Sayyidi Ali radiyallahu anhu dangane da ita, menene takawa? Yake cewa at-taqwa al-khawfu min al-jalil wal amalu bit tanzil wa rida bil qalil wal isti'dad li yawmir rahil. Aka tambaye shi menene takawa, menene tsoron Allah? Yake cewa tsoron Allah shine ka ji tsoron mahaliccinka Ubangiji da ya halicce ka. Sai kuma abu na biyu, gaba na biyu a cikin ita takawa din shine al'amalu bit tanzil, aiki da abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani mai girma. Sai gaba ta uku da yake nuna ma'anar ita takawa shine ar-rida bil qalil, wato yarda da ɗan kaɗan da Allah subhanahu wata'ala ya tsaga ya baka. Sai kuma gaba ta ƙarshe shine al-istidad li yawmi rahil, wato yin guziri don ranar tafiya, wato ranar da zaka bar duniyar, ka yi guziri don wannan rana wacce in ka tafi, tafiya ce da ba a komowa. To ita ko kuma shi azumi na Ramadan farilla ce wacce za mu iya kiranta da makaranta ta takawa, makaranta ta tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. A hikimar shar'anta ta shine a samu tsoron Allah. Tsoron Allah ne yake sawa ko da ka shiga ɗaki kana hali na jin yunwa, ba wanda yake ganin ka daga kai sai Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake ganin ka. Ga abinci nan kana gani, amma haka zaka haƙurƙurtar da zuciyarka saboda Ubangiji subhanahu wata'ala yana kallon ka, ka haƙura har zuwa lokacin da Allah ya yarje ma ɗin ka buɗi bakinka. Wannan shine dalili na Ƙur'ani da yake magana akan wajabcin shi watan Ramadana, azumin watan Ramadan. Sai dalilai na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, wanda yake sananne, wanda yake cewa buniyal Islam ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salat wa ita'iz zakat wa sawm Ramadan wa hajjul bait liman istata ilaihi sabila. Sai akwai hadisi na Talhatu bin Ubaidillah radiyallahu anhu yake cewa ja'a arabiyun ila nabi sallallahu alaihi wasallam sa'irar ra'si faqala: akhbirni madha farada Allahu alayya min as-siyam. Faqala sallallahu alaihi wasallam: sawm Ramadan. Faqala: hal alayya ghayru? Qala: la, illa an tatatawwa. Wannan hadisi na Talhatu bin Ubaidillah radiyallahu anhu yake cewa wani mutumin ƙauye ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, yake cewa da shi, ba ni labari me Allah ya farlanta mini na azumi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, azumin Ramadana shine wanda yake farilla a kanka. Sai wannan mutumin ƙauye ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama kan cewa hal alayya ghairu, akwai wani bayan wannan wanda yake na farilla din? Sai Annabi ya ce mishi, a'a, illa an tatatawwa, sai dai idan za ka yi tatawu'i, wato azumi na neman lada, azumi da za ka yi don ƙara wa kanka lada akan na farilla. Sai ijma'i na al'umman musulmi baki ɗaya, su ma sun yi ijma'i baki ɗaya, babu wani saɓani daga wani ɓangaranci ko wata mazhaba kan cewa siyam Ramadan, wato azumin watan Ramadan, wajibi ne.
Kuma yana daga cikin ma'lum min ad-din bid-darura, wato duk abin da yake ma'lum min ad-din bid-darura, ko ƙaramin yaro ka tambaya menene hukuncin kaza, kamar sallah, azumi din, zakka, zai iya baka hukuncin sa kan cewa wajibi ne. Inkarin sa kuma yakan bayu ga ya fitar da mutum daga cikin musulunci, wato ridda.